Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya kuma mai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitaccen labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Lahadi 24 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 23 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta miƙa kuɗi kimanin dala 132,364 da kuma naira miliyan 78,566,324 da aka karɓo daga 'yan damfara ga ƙasashen Amurka, Sipaniya da kuma Swaziland. Duka wannan dai ƙoƙari ne na yaƙi na ƙoƙarin a ƙoƙarinta ne na yaƙi da kuma daƙile cin hanci da rashawa da kuma biyan diyya ga waɗanda aikin 'yan damfarar ya shafa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC reshen jihar Legas ta gurfanar da wasu 'yan ƙasar Sin mutane 17 tare da wani kamfani a gaban kotu bisa zargin aikata damfara. Waɗanda aka gurfanar suna rukunin mutane 792 da ake zargi da aikata damfara ta hanyar kuɗaɗen yanar gizo, waɗanda aka samu nasarar kamawa a watan Disambar shekarar 2024 da ta gabata. Ana zargin su ne da aikata laifuka daban-daban da suka shafi yanar gizo-gizo. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana cewa ta rufe sama da shaguna 11,000 da kuma kama aƙalla mutane 40 a sumaman da take na kama jabun magunguna a faɗin ƙasar. Babbar daraktar hukumar Mojisola Adeyeye ce ta tabbatar da hakan ga manema labarai jiya Asabar a birnin Legas, ta kuma ce sun shafe sama da shekara ɗaya suna tsara wannan babban sumaman. Hukumar ta gudanar da sumaman ne dai a kasuwannin magunguna da ke Aba da kuma Onitsha. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kaduna Edward Masha ya zargi wasu daga cikin mambobin jam'iyyar da suka sauya sheƙa daga cikinta zuwa jam'iyyar APC da cin amana ta, inda ya ce mafiya yawa daga cikinsu sun yi aiki ne domin jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe zaɓe a shekarar 2023 da ya gabata. Shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a gurin taron ƙungiyar 'yan jaridu ta kudancin Kaduna a Zonka ta shirya a hedikwatar ƙaramar hukumar Zangon Kataf a jihar. Ya ce sauya sheƙar mambobin jam'iyyar zuwa APC hakan ba zai hana ta samu nasarar lashe zaɓe ba a shekarar 2027 mai zuwa. Sojojin ƙasar Falasɗinu sun saki wasu 'yan ƙasar Isra'ila mutane biyu da suke tsare a hannunsu daga cikin ragowar mutanen da ake tsare da su bisa yarjejeniyar tsagaita wuta da ake sa ran sakin wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Falasɗinu da suke hannun na ƙasar Isra'ila. Yayin sakin mutanen ga iyalansu, hakan ya sanya farin ciki ga al'ummar ƙasar ta Isra'ila, kuma tuni iyalan nasu suka tabbatar da karɓar su tun a jiya Asabar. Duka duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir. Ni da na karanto Mansur Umar nake cewa